Baƙar Fura, babi na 10. Misalin ƙarfe 8:30 na dare. Kowa ya yi sallah sun shigo gida. Manya da yaransu aka taru babban ɗaki wanda daman kaka ya sa an gina sa ne saboda meeting. Kowa da abin da yake saƙawa a ransa, amma ba wanda ya kamo bakin zaren. Sun san dai in dai kaka ya ce za a yi meeting, to wani abu mai muhimmanci ake tattaunawa, ko idan zai yanke magana akan wani abu. Isan tun da ta ji an ce za a yi meeting take kuka, ita kaɗai ta san abin da ke zuciyarta. Mahaifiyarta ce ke rarrashinta don yanzu tausayi take bata, sai haƙuri take bata akan duk hukuncin da kaka ya yanke, kar ta ce komi, ta yi godiya, kar ta ba su kunya. Isan ta share hawayenta cike da ladabi ta ce, "Insha Allahu mama, ba za ku a sami wata tawaya daga gare ni ba. Zan yi biyayya ga duk abin da kaka ya yanke domin jikina ya bani akan za a yi meeting ɗin nan tunda an ga mun yi kandi." Mama ta ce, "Ni ma jikina ya bani hakan, shi yasa na roƙe ki da Allah kar ki ba mu kunya, don kowa ƙiris yake jira sai a fara tsegumi da ƙananun maganganu. Ki yi haƙuri akan ciwon zuciyarki, insha Allah za ki ga ribar haƙuri, don an ce mahaƙurci mawadaci." Ihsan ta goge hawayenta tare da ƙaƙalo murmushin yaƙe ta ce, "Wannan gaskiya ne mama. Wannan gaskiya ne mama." Ta sa ƙannenta ta yi gaba, mahaifiyarsu na biye da su zuwa babban ɗakin. Wajajen 9 kowa ya gama halarta. Sadiq na zaune ƙasa wajajen ƙafar kaka wanda ke zaune bisa kujerar roba. Sadiq ya ci gaba da jawo kaka ƙafarsa a hankali tare da shafe sa da man sanyi da ya shigo mishi da shi har wajen ƙwaurinsa. Murmushi kaka ya ce, "Na gode takwarana." Sadda kai ƙasa kawai Sadiq ya yi ba tare da ya ce komi ba. Humaida kuwa wacce shigowarta kenan idanuwanta jajawur sabida kukan da ta sha, kusa da Isan ta je ta zauna. Sadiq yana ta ƙoƙarin su haɗa idanu, amma tunda ta yi ƙasa da kanta bata ɗago ba. Kaka gyaran murya yayi tare da buɗe taro da addu'a kowa yayi, bayan an shafa ya ce, "Abin da yasa na tara ku da gaggawa haka to akan Humaida ne." Gaba ɗaya kowa ya ɗago aka kalli Humaida, sannan aka dawo da kallo kan kaka, kowa ya nutsu don jin abin da zai ce ta yi. Babanta kuwa da Adda ƙasa suka yi da kai cike da takaicin abin da ‘yarsu ke jan jawo musu. Sadiq kuwa ya fi kowa shiga tashin hankali, mai Humaida ta yi? Ƙura mata ido yayi ko giftawa babu, duk da kanta na ƙasa ne tana tsiyayar hawaye. Maganar kaka ce da ta sauko a masarrafar sautinsa, inda ya ji kaka ya fara maganar kamar haka: "Wasu mutane ɗazu Humaida ta turo a matsayin su zo nema wa ɗansu aurenta." Ai gaba ɗaya gurin ya ɗauki sallallami, nan fa ƙananun maganganu suka tashi. Isan kuwa tuni hawaye ya fara zubar mata ganin yadda ‘yar uwarta ke son zubar da kimar iyayenta da ita kaɗai suka haifa, ga babban masoyinta wanda take tunanin har abada ba za ta sami miji kamar shi ba, mai son ta tsakani da Allah, don tana tsammanin, amma kwaɗayi na hange da hangen duniya ya rufe mata ido. Ya Sadiq kuwa wanda ya ji kamar an sakar masa dala da goron dutse a tsakar ka, kasa ko da motsawa ya yi, kalaman kaka na masa amsa kuwa. Gyaran murya kaka yi tare da cewa, "Ya isa." Nan kowa ya yi shiru kamar ana zaman kotu. Kaka ya ɗaura da cewa, "Na kori mutanen da nuna musu mu nan gidan ba ma auren kwaɗayi, saboda yadda wajen ba da tarihin yaron yake ta wasa irin dukiyarsu. Mu ba wannan ne a ranmu ba, don ba ma auren bare. Hakan ne ma ya sa na sa ranar aurenta mako mai zuwa. Don haka ku iyayenta," ya nuna yayu da ƙannen babanta, "sai ku shirya aurar da ɗiya da ɗa, wato takwarana Abubakar Al-Saddiƙu da Humaidatullah." "Ba zai yiwu ba," kalmar da Humaida ta faɗa kenan cikin ƙaraji da miƙewa. Duka kowa ya zuba mata na mujiya cike da al'ajabi da mamakin inda.
Inda ita kuma ta ci gaba da cewa, "Haba kaka, lokaci yayi da ya kamata ka san auren haɗin da kake ba wayewa ba ce. Bai zai sa abin da ake yi tun can da kai ka ce dole sai ka gudanar da shi a zuri'arka. Kar ka manta yanzu sabon zamani ne da bai kamata kana tauye mana zumuncinmu ba. Ni ba zan yarda ba, abin da nake so za a bani, idan ba haka ba kuwa zan bar gidan nan." Pau pau pau, Baba ya kwasa mata maruka har guda uku. "Humaida, ni zaki tozarta? Mahaifina kike faɗa wa irin waɗannan kalaman? To wallahi sai dai ki bar gidan nan ki bi duniya, ki je ki sami iyayen da suka fi mu su aura miki wanda kike so." Sosai take kuka kamar numfashinta zai fita. Juyawa ta yi da niyyar fita. Muryar Adda ta ratsa masarrafar jinta, "Idan har kika ƙi bin umarnin mu Humaida, wallahi zan tsine miki albarka, zan tsine miki zan tsine miki ki bi duniya." Gaba ɗaya gurin aka ɗauki salati. Kaka dai bai ce komi ba. Zubewa Humaida ta yi tana wani marayan kuka mai cin ruhi da gangar jiki. Cikin kuka take cewa, "Don Allah ku fahimce ni, bana son ya Sadiq, wallahi bana ƙaunarsa, ku bar ni na auri wanda nake so." Yayansa Habib ne ya fara dukan ta yana ƙwallo da ita. Habib shine babban ɗa a gurin Malam Hadisu wanda ɗakin su ɗaya da Malam Aliyu mahaifin Humaida. Habib dukanta yake yana tattaka cikinta. Yana tattaka ta cikin ƙunar rai yake cewa, "Ke wace irin mara imani ce Humaida? Duk so da ƙauna da kulawar da Sadiq yake baki baki gani. Wannan wani irin butulci ne? Bari mu kashe ki kawai tunda baki da tausayi ke ma. Daman ni na daɗe da mutuwa. Binne ni ne kawai ba ku yi ba, sai dai ka ƙara ida sani domin ku sada ni da kushewata. Amma wallahi ko me za ka mini idan ba kisan ba, ba zan aminta da ya Sadiq a matsayin miji ba. Irfan nake so, shine kawai zan iya aura." Gam Habib ya buge bakin da ya ƙi mutuwa tare da ci gaba da kilarta ba ji ba gani. Babu wanda ya yi ƙoƙarin dakatar da shi don Humaida kam ta cika wa kowa ciki. "Ka rabu da ita Habib," Sadiq ya furta bayan ya taso yana ƙoƙarin riƙe shi. Tuni idanuwansa suka sauya kama, duk kuwa da daurewar da ya yi a matsayinsa na tsayayyen namiji kar ya yi kuka. Amma ya kasa daurewa don babu abin da kwanya da ƙwaƙwalwarsa ke masa sai amsa kuwwar kalaman Humaida da suka fi komi ɗaci a rayuwarsa. Dafa kansa da ke barazanar tarwatsewa kafin ya ɗago idanuwan da ke kallon mutane dishi-dishi, ko abin da ke nesa da shi ma bai iya hanga, na kusan ma gani yayi sun fara rarrabe masa gida biyu. A haka ya gayyato duka ƙwarin gwiwarsa ya ce, "Kaka, maganar Humaida gaskiya ce game da auren haɗi. Lokaci ya yi da ya kamata a ce an daina wannan yayin tunda yanzu mun shigo wani zamani da ya kamata kowa ya je da shi. Sannan ina mai roƙonka kaka, ka bari Humaida ta auri wanda take so don Allah." Yana faɗa ya juya da niyyar fita daga ɗakin, amma yana zuwa bakin ƙofa aka ji shi tim ya faɗi kamar faɗuwar gini. A gigice kowa ya yi kansa ana sallallame. Mutum uku cikin mazan gidan suka kinkime sa zuwa ciki inda aka ɗebi ruwa aka shiga watsa masa. Amma ya kasa tashi. Ba shiri samarin gidan suka fito aka nemi a daidaita sahu nan aka kinkime su sai asibiti cikin daren. Matan gida kuwa sai zagin Humaida suke, mahaifiyar Sadiq kuwa kuka take sosai, mace jaruma wacce ba kasafai take shiga abin da bai shafe ta ba, tana da haƙuri sosai da kau da kai a abu. Amma yau Humaida ta kai ta bango. Cikin muryar kuka ta ce, "Humaida, idan a silar ki na rasa jarumin ɗana ɗaya tamkar ya dubu, to ba zan taɓa yafe miki ba, kin cutar da baba." Da yake haka take kiransa, kuma Allah zai masa sakayya. "Allah ya isa tsakanina da ke, Allah ka ƙwatar wa baba haƙƙinsa cikin gaggawa, muguwa azzaluma mai saka kairi da sharri." Ta fice tana kuka sosai. Adda ma fita ta yi tana kukan don rasa mai za ta ce ta yi yadda ta ga kowa na hararta. Humaida kuwa ko ɗar bata ji ba, zuciyarta ta kangare da son cika muradinta. Da haka dai kowa ya watse ana ta surutu abin ku ga babban gida. Kaka kuwa kalaman Sadiq yake ta jujjuyawa. Idanuwansa sun yi ja, shi kansa sai da aka taimaka masa da taimakon ruwa ya sha sannan aka mayar da shi sassansa. Wani private hospital mafi kusa aka kai Sadiq don wasu tunani ma suke ko dai ya rasu ne da wannan zulumin. Suka ƙarasa ciki inda A rikice Yusuf ya shiga ya sanar da nurses ɗin abin da ke faruwa. Kujerar tura mara lafiya aka gangaro su Yusuf suka ɗaura shi, sannan aka nufi ciki da shi. Kati suka yanka kafin a ba su umarnin shiga gurin likita. Ai likitan yana kallon su ya girgiza kai ya ce su nufi ɓangaren maza. Nan take aka ba shi gado tare da ba shi taimakon gaggawa, amma har garin Allah ya waye Sadiq bai farfaɗo ba. "Wayyo Allah, mai na muku kuka kawo ni nan?" cewar wata mata 'yar kimanin shekaru 40 da haihuwa. "Yi mana shiru," cewar ɗaya daga cikinsu. Nan ta fara rawar ɗari tana ƙumshe kukanta don tabbas ta gane kidnapping nata aka yi. Wasu 'yan mata ne su biyar ne aka turo kusa da ita, sai kuka suke su ma. Nan aka daka musu tsawa suka yi shiru, amma hawaye bai daina zuba ba. "Oga, 'yan matan nan kawai ka bar mu da su mu cika musu aiki," cewar Sani yana duban ogansu ta cikin ɗaurin da ya yi wa fuskarsa. Ba abin da ake gani sai idanuwansa, shi ma a can ciki ga wasu zunzuru-zunzuran bindigogi a hannunsu. Oga dariyarsa ya saka mai ƙara wacce sai da 'yan mata da mamar nan suka toshe kunne saboda ƙararta. Kafin kuma ya yi shiru ya dube su ɗaya bayan ɗaya ya ce, "Ku tashi ku shiga ciki," ya faɗa da jajayen idanuwansa da suka rine da zallar rashin imani. Sai bakinsa da ya dafe da baƙi ba kyawun gani saboda shaye-shaye da yake. To ba dole fuskarsa ta munana ba, duk kyawun nan na Fulani yanzu babu shi a siffarsa. Mutumin da ya mayar da rayukan mutane ba a bakin komai ba. To masu sauraro, sai in ce da ku bari mu dakata a nan, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Kar a manta da danna mana subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Muna godiya, Allah ya sada mu da dukkanin alkhairansa, Allahumma amin.